Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyar Soyayya. Shirin Duniyar Soyayya shine da muke tattauna kan matsalolin da ya shafi wato zamantakewa na aure ko tsakanin masoya kafin aure, da kuma yadda za a iya warware su, da kuma abubuwan da kan iya jawo waɗannan matsaloli musamman a lokacin zamantakewa. A wannan makon za mu tattauna akan yadda kafafen sada zumunta ko sadarwa wadda suka hada da su Facebook, su Instagram da ma wato WhatsApp sukan iya wato amfani da su kan iya kawo matsala ko jawo matsala ga tsakanin masoya ko kuma ma'aurata. So tari ana samun lokuta wadda zaka ga cewa sabida yadda mata musamman ma misali mata ke amfani da kafafen sadarwa musamman WhatsApp ko Instagram yake kawo matsala tsakaninsu da mazajensu, ko sabida yadda suke ba da lokaci wajen amfani da waɗannan kafofin, ko kuma irin wato bayanan da suke sadawa ta wannan kafofin yadda yake jawo matsala tsakanin ma'aurata ko kuma masoya. Ina tare da bakuwa ta Hajiya Safiya Ahmad, wadda ma'aikaciya ce kuma ce malama ce a makaranta a nan garin Abuja, kuma ta ƙware a matuka a fannin wato ba da shawarwari wajen tabbatar da kyakkyawar zamantakewa tsakanin ma'aurata da ma masoya. Barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu dai.
To Hajiya Safiya, a wannan magana dai magana ce wadda a kulli yaumi yake a damun al'umma, a duk da dai cewa kafar sada zumunta wato social media handles kafa ce wadda ta zo mana da sababbin yanayi wadda ake amfani da shi wajen inganta rayuwa. A mafi akasari za ki ga cewa ana amfani da shi wajen tallata hajoji na kasuwanci da sauransu da kuma bayanai da za su amfani al'umma. Amma dai kuma a yanayin amfani da su akwai yadda yake kawo matsala ko ƙalubale ga zamantakewa ko kuma tsakanin masoya. Ina son na tambaye ki a matsayin ki na ɗaya daga ciki wanda kike mu'amala da shafukan sadarwa da kuma wanda ke ba da shawarwari dangane da harkar da ya shafi zamantakewa na ma'aurata musamman ma a nan, za mu so mu ji shin ya kike ganin cewa amfani da kafar sadarwa musamman ma su WhatsApp da Instagram da masu Facebook kan iya kawo matsala a tsakanin ma'aurata.
To, barkanmu dai da warhaka, barkanmu dai da komi da komi. In an ce zamantakewa na soyayya da kuma abin da social media yake haifar da shi, akwai amfanin shi kuma akwai rashin amfanin shi. Ya dangantaka da yadda kai ka ɗauke abin ne. Wayansu suka ɗauka abin da zafi, yadda suka manta da kansu, yadda su abin da suke gan ake yi ne a social media, suna gan irin rayuwar da za su tallafa ma kansu ne. Ko da matan aure, masu aure ko kuma 'yan mata, duka duk ina affecting. Akwai advantage din shi kuma akwai disadvantage din shi. Advantage din shine wannan social life din da ya zo din na WhatsApp da na Instagram, akwai tallafi da yawa da yake wayar da mutane. Technology da ya zo, akwai sadakarwa da zai sa mutum ya waye. Akwai abin da dama baka sani ba ya kamata ka sani, akwai abin da ka koya kuma ya kamata ka koya. Mutane na koya sana'a da shi, mutane na koya yanayin rayuwa, mutane na koya yanayin zama da kansu suma a haka ɗin dai. Amma in an ce wai ka zama ka sa ma kanka ne, that means you're addicted to it to some extent da kana manta daga inda ka fito da kuma daga inda kake. Kamar in kina matan aure, in har social media ɗin nan, Facebook ɗin nan da WhatsApp, komai da kike hawo din, ba ko wani business kike yi ba ko kuma wani abun da kike yi ba, sai kika manta ke matan aure ne, komai kika gani kina son ki commenting, komai kike gani zaki iya gan kanki. Before you know, kin fara sa kanki a wani rayuwar da kike gani abun da an riga an yi future, an futuring din shi kike gani, kina gan kamar a reality abin haka ne kuma ba haka ba ne. Sai ki gan sai su fara sa ma ransu, ai abin nan da wannan take yi shi nake son in yi.
shi nake
Alhali kuma irin maybe is a show, zai iya kamar maybe acting ne, kamar yadda ni da ke yanzu muna sadakarwa, muna ƙoƙarin wayar da mutane abin da ba sani ba a sani. Maybe wani ne irin yayi shiri ya kawo don mutane su yi commenting, i gani yadda zai iya yi kuma ya jawo hankalin mutane.
ya jawo hankalin
Kai kuma da kake kallon, instead of ka duba wai a abin nan fa da wannan yayi fa ya kamata in karu da shi ko kuma in san yadda zan gyara zamana. So wasu kuma ba haka ba ne, sai su ɗauka abin ya kamata fa su yi koyi da abin da shi wannan yake furta. Are you getting me? Kuma.
Ba su san wai abin da yake faru a social media daban ne da abin da yake faru A zahiri haka.
a zahiri ba.
So haka din ne ma, so ya kamata irin ko da za a dinga abu ko kai i zama wai zaka sa ma a kanka, tunda shike ba maganan Allah ba ne da zaka ce zaka tilasta ma kanka Dole sai ka yi.
dole sai ka yi.
Akwai abin da zaka iya gani fa ko zaka yi din, akwai wanda ko da za su yi rayuwar social life din, it's not abin baya connecting, amma su fa lalle lalle sai su gan kansu, sai sun gan sun yi abin nan. So haka yake jawo matsala.
Kin ga akwai wasu lokuta da zaki ga cewa mace, musamman matan aure, zaki ga mace kamar yadda kika ce, zaki ga ka zama duk rayuwarka ya fada ya ta'allaka ne akan wannan shafukan sadarwa, musamman ta WhatsApp da su kuma Facebook da sauransu. Ka ga mace matan aure, a baki san lokacin da zaki amfani da wannan shafukan sadarwa ba. Maybe mai yiwuwa kina da wata wadda kike so, tana kullum tana kan shafukan sadarwa, tana wasu bayanai ko tana da wasu bidiyo da take sa, kullum kina ciki, kina commenting, kina bibiyan bidiyo, har ma wasu ayyukan da ya kamata ki a matsayin ki na ɗiya mace ba za ki ba. To wasu abubuwan da ya kamata a ce ki yi saboda ki kula da mijinki ba za ki ba. Wasu zai ga suna yi har tsakar dare, mace ta tashi tana danne dannen waya, tana commenting, tana maganganu da mutane a social media da sauransu. A naki nazarin, kina ganin cewa akwai sani akwai lokacin da matan aure ya kamata a ce sun keɓe suna amfani da waɗannan shafukan sadarwa, ko dai kowane lokaci za ta yi amfani da shi kuma ba zai iya kawo matsala ga aurenta ba?
Ah, Malama Khadija, in kin tuna baya shekara 2 da ya wuce, da sallah da ake nuna mata wai da social, matan social medias. Wai ranar sallah za a ce wai miji ya dawo daga sallah, suka sa music Su yi ta rawa, har abin ya kawo surutai surutai.
su ta rawa.
Wasu suka ce a'a, abin bai yi ba, a'a, abin ya yi. Ko da kina budurwa, in an ce social media, akwai abin da ke ma bai kamata ki sa kanki a wurin ba. Ko a haka sanda ni da ke muke, ai dukan mu ai muna social media, tun da shike muna sadakarwa, mutane na ganin mu muna faɗa. Ai wani zai iya ganin ka yanzu kana bashi sha'awa, but a dangantaka a yanayin irin abin da kake sadarkarwa kuma da irin shawara da kake bayarwa. Wai su kuma suna manta da kansu a matan aure din. Kina matan aure, me zai haɗa ke da social media 24 hours? Banci ba business kike yi ba. Shi yasa na ce wani sa'i sai ki gan su group ma na mata, matan aure sun buɗe WhatsApp. Sai ki gan ana ta tattaunawa, wai su kuma fa suna tattauna business ne, wai su kuma suna tattauna inda dai za a samu dai matsala dai a cikin gidansu, because wata tun ana tattauna business a wurin za ta iya kawo abin da yake faruwa a gidanta. Da instead of don ana duba social media kuma ana WhatsApp din, don sun gan akwai yanayin da za su iya communicating da junansu ko da ba su a kusa, sai ki gan sun sa attention ɗinsu a wurin, sai a buɗe group a ce a'a, wani ta shigo, a'a, wani ta shigo, sai su dinga ba kansu shawara. Daga wurin sai ki gan su bijire. Na matan auren nan sosai sosai ni ban cika yarda da shi ba. A ce ke kina matan aure, sai ki bar abin da kike yi, sai ki shiga kan layi, ke ba wai ke you are a business woman ko wani abu ba. In kin duba wani wannan ai wani is a pronounced dan film, shi abin da ya jawo mishi da matar shi kenan. Yes, ya ce wa ita ta ce tana son ta zama ya Instagram, tana son ta yi business, kowa ya san ta. Shi ya ce wai as a popular person, shi ni ba na son a san ki a haka ɗin. Akwai abin da ke ma yanzu in ba dan yanzu kina sadarkawa ba ne, kina ba da, ai ba za ki tashi haka kawai ki ce kina son ki zo na akan TV duk duniya su ganki ba, don kina matan aure. So mutane na manta da wannan yanayi. Akwai abin da ko kai kamar kai in kai posting, zaka duba a matsayina fa bai kamata in haka ba. Ni fa ba komai nake comment a social media ba. Ko ba haka ba? Ai don irin lalacin nan ne shi ka sa akwai time da aka kashe a Twitter ai. Because komai an gani za a faɗa, komai da fake ɗin ne da gaskiyan ne. Wai su kuma matan aure muna manta daga inda mun fito. Wani waye wannan fa mutane na manta da kansu. Akwai wani wayewa wanda bai kamata ba. Kina matan aure, mai kike kake? Akwai wani abin da fa in har ka aure, for the fact that you know yourself, ka waye, there's limitation to things, because the zarar you are addicted to that thing, sanda kike budurwa kina abin nan, kuma kin aure kika ci gaba, ai zai affecting auren ki, because zai iya yu kin zo kin fara aihuwa, mijinki na neman kulawa, yaran ki na neman kulawa, ke kuma kina nan kin sa kanki akan social media, komai kin ga ruwanki, komai kin ga ruwanki. So ina affecting daga relationship ma. Wai tun sun fara san haka ma ba sa auren. Eh, budurwa, akwai wasu yan matan in kin fita da su, Instead of just zauna, abin da ya kawo su, maybe an zo gida ko Sai su zauna suna danna danna waya.
A ɗan hira.
Wai su kuma they don't like it. Are you getting it? So because she's already addicted, ko kuma zai iya yiwu ba a Facebook take ba, tana nan tana chatting da kawaye. Ai yanzu ina nan, gani nan da wani saurayi muna wannan. You already addicted, so duka life ɗinki kin sa a social media.
Duk abin da ke faruwa.
Komai kike yi, duk abin da ke faruwa da rayuwanki sai ki faɗa. So kin gan a yanayin haka ma ba za ki ma iya ma san kanki ba gaba ɗaya, because you've already made yourself vulnerable to some extent that kai in ba social media ɗin nan ba ne, ke kina gan ba za ki iya ba. So daga wurin za ki fara koyi da abin da kike gani online. So kin ga abin da yana affecting relationship sosai. Tun kina budurwa, in har baki iya ba, in kin shiga aure kuma gaskiya ina kawo matsala, because a irin haka ne suke kwakule kwakule. Sai ki gan wata akan abin da ta gan a social media, maybe wani write ups. Kamar ni mostly write ups nake so. In kin gani akan Facebook, it's either I'm seeing write ups, abin da wani ya rubuta da na gan zai zama min mahimmanci, that is about to affect my life, that I am seeing it that, ah, this thing is ana maganan nan kamar maganan nan da ni ake yi. So zan ƙoƙari in ɗan koyi da write ups din, sai in ɗan gyara yanayi na. Amma ba abin da wani ya zo na ne kawai ya faɗa a TV sai ya sa a can, sai ni ma mun ci ai lalle lalle Irin wannan abin zan yi.
irin wannan abin zan yi.
To kin ga abin yana affecting relationship sosai. Wai su ma za ki ga ma akwai ma wani film da na kalla recently, mijinta ina nan ina magana da ita, ya dawo daga aiki, he needed her attention, ta riga ta saita mishi table komi, ita ta san lokacin da yake dawo, abin da yake so, sai ta yi, sai ta zo, sai abin ya zo ya yawa. Ita kuma duk sanda in ya zo da yake buƙata irin, "Ah, my dear, ka dawo daga aiki, ya aiki?" You know men, they need all those things. Ki dan bashi dan lokaci a daidai lokacin da yake gida, ki tambaye shi ya aiki yau, ya komi. Tana nan tana kan Tana waya, tana social media.
waya.
Kin san social media din ba lalle sai WhatsApp ko ne ba, wai su ma social media waya. Wai su problem din sun abu ya faru yanzu su buga ne suna faɗa ma wani.
Eh.
Su faɗa ma duniya abu zai iya faru yanzu. "A ƙawa, kina ina ne? To yanzu ne ki shiga Facebook."
Kin ga abin da ya faru.
Kin ga abin da ya faru. So they are addicted to it, sai su manta da kansu. Kuma da zarar in already they will feel is social life. Da zarar kin zo kuma zaki gyara musu wai a bai kamata ba haka, sai su nuna miki a'a sun waye.
Ya ce kai ba ƙauye ne.
Eh, ke ba ƙauye ce, su sun waye, so suna koyi da shi. Ko mutanen nan ma da outside scene wanda suna film in the movie industry ko yan Hausawa ne, in kin duba rayuwarsu backstage, ba abin da kike gani a nan ne
shine suke yi ba.
So kin gani.
Haka ne, kamar yake magana he na tuna cewa kin ga akwai wasu wadda zaki ga cewa rayuwarsu fa a social media ɗin nan, a wannan kafafen sadarwa, zaki ga cewa suna yi ne saboda suna neman karɓuwan jama'a, mutane su san su, ko kuma suna neman page ɗinsu a samu followers da yawa.
Ai ba su a ƙarasa.
Yawwa, kin gani.
A'a, ba su a ƙarasa. Bari in gaya miki, ba su a ƙarasa. Duk wanda kin ganta akan social media, ai it's pay. Ai kin san duk wanda yake so ya live in fake life, you have to meet up to expectation and standard.
Gaskiya.
Kina nan yanzu wata tana nan fa yanzu aka yan social media ɗin nan, akwai wata zaki ga tana ta kulle kulle, ta je ta nema harin kaya ta sa, ta zo na a media tana ta surutu, ita bata ci abinci ba, gidansu ba haka ba, sai wani ya je ya san ki a wani wuri, ya je ya kwakulo ki, ya zo kuma ya zo ya tona miki Recently ai ke kin ga a Instagram yanda mata suke ta disgracing kansu.
tasiri.
Kin gani ai.
Ana fito da faifan bidiyo Da sauransu.
Fito da, yes. A ce ai ita ga wannan, wannan ta haka, ita ga wannan, sai kuma abun ma ya zo ya zama rampant ma mata ma musamman shine yake ban haushi, ba su da kunya.
Wai masu da kunya.
Namiji in kin gan shi ina wani abu ko TikTok yanzu, maybe ina neman kuɗi ne ko wani abu, kuma in namiji yayi, sai kuma mata kuma kisa suna ƙara kuma nasu da ƙarya. To yanzu a social media din ma, masu asalin social media, in wani yanzu ina surutu a media, in yana ƙarya ai kin sani.
Ta gaskiya ne.
Do you get it? So abin da zaka sa izo i zama attached to your life wanda ba za ka iya bari ba, to gaba ɗaya ka gama da rayuwanka, because za ka fara ƙarya.
Gaskiya ne.
Eh, da zaran ka fara ƙarya yanzu ka ga you are addicted to something that you cannot Ba za ka iya bari ba.
Ba za ka iya bari ba.
So already ya riga ya rinjayen ka, ya mamaye ka gaba ɗaya. So duk abin da ka ga wani ya fita a social media ya faɗa, gaskiya ne, kuma kai shi za ka yi aiki da Shi yasa scammers ma sun yawa, because wata kawai an ce mata Facebook, bata san ma'anar Facebook ba.
shi za ka yi shi. Za ta shiga.
WhatsApp, bata san ma'anar Facebook, WhatsApp ba. Twitter, ita kawai da in ta gan wani kawai wani abu kawai, ita ma sai ta yada.
Ita ce, ah, wannan ba wani duba ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Don rashin sani, yes, a duba Ko gaskiya ne ko ƙarya ne, ko abin nan da aka sadakawa a fa abin nan ya haka yake, a'a, su ba ruwansu, kawai in sun gani sai su yada. Shi yasa scammers din ma, ai ba scammers din da kansu ba, suna amfani da irin mutane da addicted Wanda zuciyarsu ya riga ya mutu.
Da zuciyarsu na kan abun.
Irin su ina ce zuciyarsu ya mutu, so zuciyarsu na kan abu. Irin su in sun gan abu, tun ma ba su gama karanta ba sai su yadar.
Maybe sun gan a Facebook, sai su cire, sai su tura a WhatsApp, sai su tura a Twitter. So kin ga akwai matsala sosai.
Gaskiya akwai matsala. Da kika wannan magana sai na ce akwai wasu shafuka a shafukan sada zumunta kamar su Instagram, za ki ga cewa shafi ne wanda za ki ga mata suna fitowa suna faɗin abin da ke damun su, ko ki ga mace ta fito ta ce ai ita ta auri miji, amma kwana 2 kwana 3 baya magana da ita, ko kuma a'a, ya fara mata wulakanci. Irin shafuka ne wanda za ga mace ta fito tana bayyana abin da ke faruwa a cikin gidanta tsakaninta da mijinta. Ki ga ta sa an sa a shafi, mutane suna commenting. A naki nazarin da tunanin, kina ganin ya dace mace ta fito tana faɗin abin da ke faɗin a faɗa?
Shi yasa na faɗa na Cewa rashin ganewa ne da rashin wayewa.
family ɗinta?
Are you getting it? Because in ka san mahimmancin abu, ka san mahimmancin, na sha in faɗa fa, in mutum ya san mahimmancin kanshi, ya san ma'anan abin da in na yi ma kaina ba zan zo in ji daɗi ba gobe. Akwai abin da ba za ka yi ba ko akan Instagram ɗin. A akwai mata masu handling page. Ina ce ranar da muka yi inviting wata da muke tambaye ta a nan, wai a wayan nan da suke kira da kamar ba sa iya fitowa ɗin nan, ai ba a nuna su. Amma su suna gan wayewa ne su nuna kansu ido da ido, eh, ni ce, ni ne Zarawo din, ni ne mijina ina man rashin kunya din. Wato ta faɗa kai tsaye a ganta.
A ganta.
Ita shine wayewa duk duniya. Ai ke za a juye a zaga, because ɗaya ba san shi ba. Kin dai kira sunan shi wai Rabiu, ba wanda ya san shi.
Sani.
Ke da kika zo kika zauna din ne, za ki ga wani zai zo ya comment ma ice wai sha sha sha, ba ki da hankali, Wato mijinki ne ma kika kawo nan.
Ya zage ki.
Kin gane ai, wasu za su ce kuma a'a bai yi ba, wasu kuma za su yi irin wannan. Ana ba write ups ake sa, ko ke ma ko da kan hoton ki ina kan Facebook, in kina da wani damuwa yanzu zaki juye ne, sai ki kamar kina neman shawara ne, sai ki sa shi kamar write up, ko ba haka ba?
Shawara.
Sai ki ga wani comment, sai ki ji wani zai iya ce it's true, no, these things happen, or daga wurin sai ke ma sai ki yi tunani, eh fa abin nan fa haka ne, sai ki ma. Amma wai shi yasa na ce miki filter ɗin nan problem ne. Wata za ta gan wata ta ji ta using filter ma, ta yi hoto, ta yi wani skin ɗinta, ta zo ta ce kai wanci kin wannan kuwa ainihin haka ne. Shi yasa ai wani shaye-shayen nan yanzu ya zama common yanzu. Ai shaye-shayen nan da wayansu ɓacewa ɗin nan da kuka gan yaran mata da yaran maza yanzu ake yi, don duka irin abubuwan nan ne. Are you getting it? Wai su kawai sun ga abin da wani na yi, su ma za su yi, ko ba akan social media din ba ma, a personal rayuwansu za su gan wayewa ne. Wata tana anguwansu kawai ta ganta kawai ta shafa mai ta fari, ta ce ita lalle Ita fari fa, sai ta yi fari, ita kamar yariyar nan suke son ta zama.
Eh, ta yi fari.
So it has affected in relationship in so many ways. A haka din ma yana faru da maza ma, ba mata kaɗai ba. Eh, zaka iya gan wani ma ya ce wai yana son ka, shi fa bai da time. Kina iya ma kina gan shi akan layi, ina nan ina ta harkan shi, ina group din ne, ina group din can, zai manta da relationship. So ina affecting ma relationship. So da zarar yana affecting relationship, the next thing zaki zai ce ki gane.
Ki ya kamata ki gane.
Ya kamata ki gane, ai ina nan ina wani Zoom meeting, ina wani wannan, ina wani wannan, because already life din shi has already attached to it, da duk wani abin da zai yi da a rayuwar shi yanzu sai a social media. Shi yasa mutane suka zo suka manta da post office, suka manta da text message. Abu zai faru da ke na gaggawa wanda ya kamata ki yi ma mutum text message, "Hello, where are you? Same ni a gida." Ina Allah Allah yana so ya ganki, same shi a kan layi. Za ki ga ma wani zai kira ki fa abin mai zai gaya miki ko zai ce, "Come online, come online." Kin gane? So abin ya riga ya addicting. Kamar wayansu yanzu in data ya kare a wayansu, to gaba ɗayan Hankalin su zai tashi, ko ba su ci kuma ba za su siya data dai su ganje sun hawa kan layi.
Hankalin su fa ba tashi.
So abin ina affecting mutane, ina affecting daily activities na mutane. Kin gane? Ya kamata ko da zaka dinga social media, ya kamata kana da lokaci wanda zaka yi wannan. Kamar su dinga duba masu fim mana. Ai masu fim, when they say they are on set, ba wai fim din ina zuwa kowane lokaci ba. Akwai lokacin da in fim ya zo, sai ka ga one month, 2 months the person is on set, you will not see the person. In ya je ya acting din ne, sai ya zo ya zauna, sai a nuna shi a TV lokacin shi ina hutu. Kai kuma kana nan kana kan faman kallon shi. Ai ba lokacin da kake kallon shi ɗin nan ne shine yake kan TV ba. Ya riga ya gama ko ya riga ya zauna. To su kuma za su gan wani abun da an riga an yi, maybe shekara ya riga ya wuce, a lokacin shine su suke so su koya. So abun is affecting gaskiya.
Yanzu wani irin bayani zaki bamu dangane da matsalan da ake cewa ita amfani da social media, wato shafukan sadarwa, yana sa mutum ya riƙa, wato ba ma mutum ba, a ce ma'aurata suna haɗa kansu da wasu ma'auratan. Misali, za ki ga cewa ke ga kinan ke da mijinki kun gane halinku, kuna zamantakewa da ya dace, Sai kuma idan kika je kan shafin sadarwa kamar Instagram, sai ki ga wasu mazajen, mace da mijinta sun je dan outing, suna dan kaza, su dai sha ice cream da sauransu. Sai kuma ki riƙa gani cewa ke me yasa naki mijin ba zai irin haka ba? Kin gane irin abin nan? To shin ya kike ganin irin wa'annan haɗe-haɗe, nuna cewa kina son kina haɗa rayuwarki da rayuwar wasu ma'auratan da ke social media, ya kike ganin cewa zai iya affecting ɗinka?
Shine nake gaya miki, Wayansu ma ko ba a social media din ba. Wata ta zo dan zo ta zo kawai ta ganta ta yi aske, ta zo mijinta ya dan fito da ita, ce mata, "Ai yanzu ma da kika ga mu nan, mu ma mun fito wani Hutu ne, wani restaurant, wani wa wa wa."
Wani restaurant.
Instead of ta yi haƙuri.
Kuma ƙarya ne ma kin
Ƙarya ne fa, wata fa ƙarya ne abinta. Ko ta yi wani wannan kawai. Kin san akwai su mata kawai fa sun zo na kawai a gida fa ba su da aiki, za su sha wanka kawai. Suna nan cewa, "Ai ki zauna kawai ki ga abin da zai faru yanzu nan, ina sana ki ga Ramatu za ta yi comment." Sai ta yi wanka kawai, sai ta sa a status. Na ce miki suna nan suna da clique din su ai. Tana sa a status kawai, za ki ga za ta yi comment, "Kai, wannan wankan ki fa, ki gaya min mana me ke faruwa." Sai ta bugo ma wancan, sai su hau kan layi, ana nan da ana ta kulla kulla. Daga wurin sai ki gan sai su, that's what I'm saying, because da zarar sun fara wannan alaka din, sun fara fita daga yanayin su kenan. Sai ta manta daga inda ta fito, ta manta gidan da ta shigo aurenta. Maybe wani mijinta wani malami ne, bai son wani gidigidi, wani ayaniya, bai son wani wannan ma, maybe ko aka ma ina son ta kawai, bai son ta da wani kwalliya. Ita dai sai ta gan wancan din dan tana yi, sai ta gan kamar ita mijin wancan na so, ya kamata ita ma mijinta ita wancan mijin wannan ina so.
Ya kamata ya so abin da wacce miji yake so.
Sai ya zama damuwa, Kuma baya yiwuwa.
Wanda kuma baya yiwuwa.
Sai ki gan sai ya zama damuwa.
Gaskiya ne. Haka haka.
Kin san social media ɗin nan, ya aure da yawa ya rabu a social media ɗin nan, because wayansu maza ba sa kula da matansu, wayansu mata kuma ba sa kula Da mazajensu.
da mazajensu.
Amma fannin da yawa ya fi affecting mata, because kin san nan mace bata iya yin abu ba, wata da bata san kamar yanzu kin dawo daga aiki kin gaji, me zai haɗa ki da social media? Kamar yanzu ke yanzu kin dawo daga aiki, kina da yara da zaki kula da su, kuma kina tunanin gobe zaki tafi aiki. Dan Allah, Malama Khadija, in zaki ba abin da ke zaki hawa kan media?
Da irin gajiyan da zaka tattaro ka tafi da shi.
Da irin gajiya zaki ci nake faɗa, ai rashin wani bi fa ina gan rashin abin yi ne, because dai wanda take abin tana da abin yi, ta san okay, a daidai lokacin nan ne ina kan social media, ga lokacin bacci na. Kamar yanzu lokacin baccin ki, sai ki cire lokacin baccin ki sai kin zo a social media.
Ah, wasu fa har dare fa suna yi.
Dan ba Har dare, har ƙarfe 1.
A wasu har dare suna yi.
Har ƙarfe 1.
Kaga mace tana da aure amma da tsakar dare ki ganta shi online, tana online.
Online.
Me take yi? Tana chatting.
Ba bambancin ta da budurwa.
Ko chatting ko take yi, ko me take yi, wallahi ya
Budurwa ma, wayansu maza masu kishi ma sun ganki akan layi a daidai wani lokaci su ce, kike yi Akan layi?
Me faru?
Me kike yi? You understand? So ba su da irin wannan tsari din. Shi yasa ko da su yin aure, sai ki gan an fara samu matsala ma bai damu, because mijinki already ya mai da ki social media. Important thing wanda ya kamata, akwai na taba gani wanda ya kamata mijinki ya kira ki a ba da sako, kina nan kina kan layi, maybe ya tura miki a text message ne, ke kina kan layi baki gani ba, because shi baya social media. Akwai matan da suna social media, mazan su yi.
ba sa ciki sosai.
Akwai wasu kwata-kwata Facebook ɗin nan ba su yi.
Ba sa yi, eh, haka.
So mijinta zai iya mata text message, don dai baya WhatsApp, bai mata a WhatsApp ba. So Ba, sai ki ga an zo an kwankwasa mata, mijinta ya ba da sako ma neighbor a kawo mata, because matan shi tana kan social media.
Ba za ta gani ba.
Do you get? So abin ina affecting ma'aurata da yawa. Yan mata, they can bear it. Maybe zai iya you the only way you can communicate da saurayin ki shine through social media. Wani sa'i ma zaki gani ko ina kan layi ma, ina gan kaman muna chatting ko da voice abin bai ba, zan ce ka kira ni. So mutane na manta wai communication ɗin nan Is better than wani social media ɗin nan.
Is better.
So sun riga sun sa ba kansu social media ɗin nan, so ina affecting ɗinsu, they cannot do anything without that social media.
Ki wannan magana sai na tuna wani nazari da na yi, wani bincike da na yi na kan wannan illan wannan, wato amfani da shafukan sadarwa, wanda aka ce yana wani abu da ke da illa shine yake yana kawo kadaici, wato loneliness. Za ka ga cewa mutum baka samun kai mu'amala, kamar yadda kace ai magana, communication is very important a relationship, to baka samun mu'amala da wanda kake tare da shi. Za ka ga mace da namiji, ko in ce mata da miji, suna tare amma ba sa magana, sai dai su yi magana ta social media. Kana tana yana bedroom, tana falo, sai daga ana, "Eh, hello babes, yare me kai?" Ana magana ta social media ake yi. Ko kuma a mutum ya tashi daga, kana tashi daga bacci, maimakon ka juye ka duba ka a'a wanda kake tare da shi ka tashi lafiya, sai ga an ɗauki waya, kowa ya juye baya, ko ya zama abin ƙarshe da zaka yi, ko kuma wani abin da zaka yi in ka tashi daga bacci.
To ai abin da ya affect din kenan da ya sa ma kuma social media ɗin nan ba karamin tarayyan gulma mai ya sa ma mutane yanzu ba.
Sai ka ga an fara rabuwa.
Haka zaki gan kawaye an je biki ai Na'am, Malama Khadija, za ki ga an je biki fa, kawaye sun taru, wasu suna nan suna kan gulma akan wayansu.
Hajiya Safiya. A wajen kuma ta waya.
Yes, a wajen kuma ta waya. Sai ki gan wani fada ya taso, sai a rasa inda fada ya taso. Social media.
Waya.
Yaushe abin ya faru? A ranar da aka yi taron nan ne fa abin ya faru, amma because ana nan ana ta communication, ba sai an faɗa ba. To in faɗan ya zo ya faru ne, za a zo a siya kuma da baki ana zage Me yasa lokacin ba yi da baki ba?
Zage-zage.
So abin da ya causing, it has caused to me fa, ya causing more harm man than good.
Gaskiya.
Social media, yes, ya zo ne, is a technology, is a device that came wanda ya wayar da mutane for advancement and but batawa din Ya yi yawa.
Yayi yawa.
Are you getting it? The disadvantage is more of the advantage because da mutanen da suka zo suka shiga suna abin din, da wanda suka san kanshi da wanda ba su san kanshi ba, duka kowa na wurin. Ya zo ya sa ma lalaci ya yawa. Za ki gan ƙananan yara yanzu, yaron da bai kai shekara nawa ba, shi maganan da zai zo ya gaya ma baban shi ma, sai ka gan wani ƙaramin yaro ma wanda na gan wai su kawanni wani rana suna ihu a cikin mota muka shiga muna tafiya, wai ka ji fa ƙananan yara, wo zuliya ne, wai ta take ce wai tana tura min friend request, sai shi fushi yake yi. A age ɗinta bai expecting iganta akan Social media ba, a Facebook.
social media.
Da ta zo Facebook din ma wai har da tura mishi. Ni ai little niece ɗina na taba ganta a Facebook, har yau ina gan bata buɗe Facebook ba, ko maybe sai dai ta buɗe ta sa wani suna ban gani ba. Wai ta tura an buɗe mata, tun ma lokacin ba siya mata babban waya ba, tana 100 level, za ta je 300 level. Ai san da na shiga mota daga nan na je Kefi, na ce ta cire kanta a Facebook, ba ta kai ba. Yanzu na da take 20 years, maybe yanzu she have friends and all that, za ta iya. Wanda gobe in an zo an gama makaranta za a iya hadu reunion ɗin nan, a zo a hadu a Facebook a yi wannan. That's in kai using sunan da aka san ka. Ai wani iskanci ma sosai ma in su shiga social media din fa, in suka su using suna da aka san su da shi.
Sai a canza suna.
Ba suna Na yanzu Safiya Ahmed ba, maybe okay a university an san ni da prof, a maybe a secondary school an san ni da Omo Iya. In ne magana yanzu, okay, a ce a ga ta nan irin a zai san ki da sunan ki, za ki ga wata sai ta juya sunanta.
Sai a sa Spiffy.
A sa wani Spiffy, wani Zina, wani Zibi, a zo kuma fa ba gane ki ba. Mates naki suna nan an buɗe an ce wai okay, Old Student Association na so so ana neman ki, kina nan fa kina kanin su, amma don kin canja suna su ba a san wai ke ba ne.
ba a san cewa ke
So abin, it has disorganized people that they are forgetting their self. But some social media thing is for you to give your real identity wanda in abu ya zo, people can locate you, people can find you, people can see you. So abin fa akwai damages fa sosai.
Gaskiya.
Mutane sun yi engaging kansu to the extent that ba su kawai in ba social media ɗin nan ba kawai ba za su iya rayuwa ba.
rayuwa ba za su ba. Kin dai kika wani magana sai na ce bari miki tambaya ta. Me za ki faɗi dangane da masu ɗaura hotuna ko saƙonni game da abubuwan da ya shafi rayuwarsu?
Ɗaura hotuna nan ma problem. Wata kawana ba dai saurayin ya san inda take ba, ya san yadda take ba, ya san ta. In ta yi hoto, in ta yi filter, in ta sa, sai ce ah. Ba zai comment buga mata waya ba fa, zai commenting akan she felt bad about it. Sai na ce to ki daina. Ki daina sa hoto, ke kullum sai kin sa hoto ne. Irin in ta yi hoto sai san ta, sai ya ce mata nan wani rana ma san da ya ce mata ina duka pimples ɗinki.
Don ta rurrufe su.
Yes, irin ta yi filter ɗin nan sai ta sa irin ka yi comment kawai ka ce ta yi kyau mana, because ya gan kamar irin tana rayuwar social media ne. To him it was fake because ya san ta kuma ba rayuwanta ba ne.
Ba rayuwanta bane.
Sai ce mata ina su pimples ɗinki, ah, ina su wannan irin. She felt very bad. Na ce yes, because you made yourself vulnerable. Kina gan fa sai kin yi, me yasa ba za ki yi hoto ke kanki kawai yanda ya san ki sai ki sa a wurin ba? Wato kina ga abin da wayansu suna yi kenan, wato kullum wayansu suna yi, ke ma you want to meet up kenan kina yi. Duka wannan ba shi ba. Wani biyu ma wayansu ma a wurin aikin su ne. Suna gan wayansu gidansu fa suna da hali, ko da kuna aiki wuri ɗaya ne, zai iya yiwuwa albashin ki ya fi nata, amma dan yanayin gidansu su masu shi ne, su masu wanka ne, su masu shi ne, za ki gan ta zo office sai ke kuma kina ƙoƙari ki gan kin meet up. Meet up din shine ke ma ki dinga sa kanki a social media kullum. In kin dan siya wani sabon kayan ki kin yi, sai ke ma ki sa a ganki don ki samu followers, don kowa ya san ki. So sai ki gan wasu da ba su da aiki, da zaran kin sa hoton ki kowa ina ƙoƙarin igan yayi commenting, yi ƙoƙari igan wani kala kika fito da shi yau. So da zaran kin daina wannan fake life din sai ya bayana, sai ki ga ma ana misali da ke.
Ana misali da ita.
Ana misali da ke ai a A Facebook din don ai baki san fake life ana gaji da shi ba. Akwai abin da zaka yi, zaka yi, sai ka zo ka gaji. Karan kanka kai ne zaka zo ka dawo ne ka ce ni fa ina son bari, to lokacin is too late.
An riga an gane ka.
Wani ma wanda ya san ki ma zai buga miki, ai to yau ba mu ganki ba fa. Sai ki yi ƙoƙari kina ga, so it has affected people. Engagement din ya zo yayi yawa.
Yayi yawa. Haka ne. Masu kallon mu, muna cikin shirin na Duniyar Soyayya. Za mu dan ɗauki wannan hutun takaitattun lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu a cikin shirin Duniyar Soyayya tare da Hajiya Safiya Ahmad.
Albishirinku masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali TV. Gidan talabijin ɗin Tozali na farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa a decoder DSTV channel ta 393. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Kasance da tashar
To masu kallon, barkamu da dawowa. Yanzu ake kasancewa da mu, muna cikin shirin Duniyar Soyayya, muna tattauna akan wato illar amfani da kafafen sada zumunta da kuma yadda yake iya kawo matsala ga zamantakewa ko kuma soyayya tsakanin masoya. Kuma ina tare da Hajiya Safiya Ahmed inda muke tattauna kan wannan batutuwan. To Hajiya Safiya, barka da dawowa.
Barkanmu dai.
To kin ga akwai wani abin da na so mu tattauna akai, shine a naki nazarin ya kike ganin cewa amfani da shafukan sadarwa yakan iya rage wato lokacin da kake iya bawa masoyinka?
A haka ɗin shine ya kamata ka ba kanka lokaci. Komai ai na da lokaci. Duk abin da yake ka san a daidai lokacin nan ina da abin da zan yi, ko da ke matan aure ne baki aiki. Akwai lokacin da zaki hau kan layi. Ai a group din ya kamata, ko da kana social media, wai a ce wai maybe ko kana wani group haka, ya kamata a ce wai a group din ku karan kanku ku gaya ma kanku ga daidai lokaci, tunda shike ku matan aure ne, ga daidai lokacin da ya kamata mu hau kan layi don mu tattauna, ko ba haka ba?
Haka.
Lokacin kin gan ba mijinki, kin riga ki ma yaranki uzuri, sun tafi makaranta, sun tafi islamiya, ko kuma irin masu, if you're a Christian, yara sun tafi, you know, at that time you have your own little time wanda ke zaki iya hau kan layi ki abin da, that means kina da limit kenan. Kin gan baki bai mamaye ki wanda za a iya ce wai a daidai lokacin da ake bukatan ki kina matan aure ke kina kan layi ba. Ku kuma yan mata kuma ya kamata i zama kina da abin da zaki, because social media nan ne yasa wayansu suna da ma kiwuyan yin aiki. Wayansu they are benefiting, wayansu they are not benefiting. Wata she is fast in learning, za ta iya ga an sa abu a social media, za ta iya koya wani abu.
Ta koyi wani abu.
Wani ta kuma ba za ta iya koya ba. Ita kawai wanda za ta gan zai zama flamboyant life din ne, ita shi take so. Shi yasa na ce it has caused more harm than good, because wayansu za su hau kan social media ne because su gan wayansu abin da yana da mahimmanci wanda zai iya taimaka. Kamar ni yanzu na ce mostly kin ga na hau kan layi tun Facebook, zan gan write ups, because ina da son write ups da ina gani, because I communicate more on write ups, it feel as if I'm speaking. You understand? So zan iya ga wani abu yanzu da aka rubuta, na ga ina da mahimmanci, I will jot it down da ni gobe zan iya amfani da shi. Are you getting it? Ko kuma in ga maybe yadda ake girke-girke, ko kuma wani innovation da ya zo ana ƙoƙarin sadarkar ma mutane. Amma mostly ma wanda zai zo ma wanda za a ce wai a shiga wani abu, a je a yi wani abu, ba su yi. Wanda an yi shi live din ne, an zo an aje shi suke gani. Are you getting? Za a iya ce wai press into this and log in so that you see more of it. Ba za su gani ba. Wanda an riga an filtering ne, an gani an rayuwar ƙarya an sa. Amma wanda za a ce su biya kuɗi ma su gani, su je su koya wani abu a ciki, ba su yi.
su gani,
So su sun engaging kansu ne a wanda ana gani yanzu ake commenting. Akwai wasu mu da 24/7 kana sa abu in 1 second sun yi commenting kamar mayu, kamar ba su a bacci. So a rayuwanka abin da in kana son ka gan rayuwa ma izo maka sauƙi. Shi yasa an ce wo sabawa da abu ba shine rabuwa da abu ba. Kamar iyayenmu, za ka iya saba da iyayenka, gobe su rabu da, ba abin da yake nan permanent a rayuwar nan. So there are things that bai kamata kana engaging kanka sosai sosai ba tun social media ɗin nan. In yayi affecting rayuwanka, akwai abin da ba za ka iya yi ba. Akwai abin da ba za ka iya yi ba. So ni nawa ina ƙoƙarin gaya ne, ko da za a yi din, ba a ce ba ka a yi ba, because there are advantage of it sosai sosai.
Technology ne da ya zo that is making advanced city for wayewa, innovations, mutane su koya wasu abubuwa. Amma wasu mutane ne yanda suke ɗauka shi ɗin ba yanda yake ba.
Kamata ba.
So za ka kamata ko in mutum ma zai shiga social media, he should have limits. Kai in manta da kan shi wai a daidai lokacin nan akwai abin da zan yi, a daidai lokacin nan kar ka sa ma rayuwanka gaba ɗaya, kan life ɗinka ya zama rayuwan social media. In ya zama rayuwar social media, kai ma za ka fara yi ma kanka ƙarya kai da kanka. Because ba za ka iya yi abu ba sai da social media.
Haka.
Maybe yanzu zaki gan zaki sa kayan nan, ke ki sa kayan nan ki kalli kanki wai ya miki mana. A'a, zaki je ki shiga social media ki ce yanda ita Zarawo nan ta yi shiri, Haka kike son ki yi.
haka kike son ki yi.
Mun gan wata dinki ai, wata mun fita da mommy dina, ta gan wata dinki a Facebook. Matan da ta sa a Facebook din ta yi showcasing din, ta nuna dinki din ya ma matan kyau, sai wata ta dinka ita kuma a daidai jikinta. Ai mama na ta gan ta ce wai ai to inda ni na ga dinki din a ita Facebook din ai bai karɓi matan da ba. Ta ce to ai ta yi dinki daidai jikinta ne. So you get, so irin abin kenan. Kai ka gani can wancan din, instead of ka je ka yi abin da daidai ya maka, sai ka ce kai lalle lalle kai abin da ka gani a social media ne shi za ka yi.
Shi za ka yi. Kin ga a
So it's affecting people well-being.
Ne gaskiya haka ne. Kamar yadda kika yi magana, kin ga idan aka yi magana wato amfani da ita shafukan sadarwa, za ki ga cewa tabbas kamar yadda kika faɗa yana da illa wajen zamantakewa tsakanin musamman wayanda suke zama tare. A zaka kana zama tare da mutum, a duk abin da yake so shine ka bashi lokacin shi. To amma ana samun akasin haka, saboda zaki ga wasu mata, kamar yadda kika ce, sun riga sun zama social media ya riga zama musu jiki, ba sa iya barin shi.
Kar ki manta fa, wani sa'i ma suna kan social media din ana buga musu waya, but because of abin da suke kallo ɗin, Ba su ɗauka wayan ba.
Ba za su iya ɗauka ba.
A matan auren, mazajen su na irin su ko yanwanin su na irin su, abu ya faru, suna nan akan layi, suna nan suna ta kalle kalle, suna nan suna ta surute surute da ƙawayen su, ana ma kiran su abu na mahimmanci. Wayansu maza suna da, wayansu mata ma suna da layin su na social media, sai suna da ƙaramin waya, za a yi ta kiran su ba za su ɗauka ba, don suna nan suna kan layi. So they are that addicted. So engagement din yana affecting aure ma sosai. Engagement din yana affecting aure. Nace akwai mazan da ba su iya magana da matan sai sun aike wani, because matan su sun riga kuma an yi magana da su, an yi magana da su, an gaji, abu yana kawo damuwa. Kin gane? So that's just it.
To akwai wani matsaloli da ake samu wanda ita social media zan iya cewa ke haifarwa, musamman tsakanin masoya ko ma'aurata. Za ki ga cewa mace ne tana da saurayi. Kin san mata dai ba a raba su da samari. Za ga tana da wannan, maybe ba a dace ba, sai wani ya zo ce to ana dai gwada dai a dace a samu wanda za a zauna da shi. To za ki kaman yawan amfani da wannan shafukan sadarwa da kuma maganganu, za ki ga cewa kana tare da wannan, maganganun da za ka riƙa yi, wasu rayuwan da kuka yi tare, kamar da kace ka kwashi komai ka saka a shafin sadarwa, komai ka saka a shafin sadarwa, sai ka zo ka samu sabon wani mai wani sabon saurayi, kina ji ka sabon saurayi, to kana ƙoƙarin ka ɓoye wannan halayyanka da kai da wannan saboda kada wannan ya gani.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
To Amma da a baka amfani da wannan shafukan sadarwa, kin ga ba za a samu wannan matsalar ba. To ba da baka, you don't get so engaged that irin rayuwanka a ciki.
To a haka ne suke samun matsala da wanda ba su bincike, because they are up to social media. In sun samu kyakkyawan saurayi, sai a je a sa shi a social media. Yana nan kuma ya so wata ƙawarsu.
Kike ga maganganu ya fara fitowa.
Maganganu sai ya fara fitowa, wa ya kai ki ki je ki sa shi? Ai akwai wata ƙawata za ta yi aure da muke jami'a. Tana nan tana ta ɓoye saurayinta, mu gan shi mana, a'a, mu ƙawaye ma mu gan shi mana, a'a. Ashe ina nan ina nan ina ta abubuwan shi. Wata kuma daughter na ta san shi. A'a. Da muka ce to ni fa sai na fita da wani dose, na ce ki kawo mana hoton shi.
Mu gani.
Mu gan shi, kan mu je mu zauna wurin kuma mu je. Kin san Allah, Malama Khadija, da ita tana kawo hoton nan tana nuna min a gidana ne aka yi wannan drama din. Tana kawo hoton tana nuna, sai daughter na ta tashi wai ai saurayinta ne me.
Inna lillahi.
To ai yanda ma ita yariyar din ta san ita mijin, ita bata san shi a haka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita bata san shi a haka ba kwata-kwata. Sai kawai sai na kama ta nace kina wa Allah ki rufa Ba a gidana ne abin nan zai faru ba.
Ki haƙuri.
Kuma haka aka yi, kuma auren ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Because he was living a fake life. Ita kuma it was that flamboyant life that he was living.
Ya nuna mata ita wadda za a aura.
Ita kuma take so wani kawai zai je kawai yana ta burgan shi, ina shan wanka, ina sa kanshi a Facebook.
Kuma ba haka yake
Kawai kin gan gayan nan ya iya shan wanka, ya iya mai, Kuma ba haka yake ba, zai je aure ki, ki je ki yi ta shan wahala.
Wata ta shan wahala.
Yes, now because already ke kin gan shi, kin san mostly wayansu ana hadu a social media ne.
Eh, gaskiya.
Wayansu mata suna da son saurayi mai shan wanka. Ta gan shi a social media yana da kyau abin shi. Maybe lokacin da zai zo ya aure ta kuma sai ta gan ba irin rayuwar da yake a social media din ne shine yake yi yanzu da suka yi aure ba, irin wani outing ɗin nan, wani shan wankan nan. Abin fa za a zo a samu matsala fa. Za a samu matsala. So wayansu ma, wayansu wata za ta je ta sa ma saurayinta a social media, a je a ƙwace.
Oh, kai.
Yes. Ah, kin ga saurayin Fati kuwa, guy ɗin nan ya haɗu. Kafin ki sani an kira number shi, shi kuma ba mai haƙuri ba ne. Ina nan ina soyayya da ke, kuna planning aure, za a zo a ce aure ya fasa, ina nan ina son Because ke kina nan kin ɗauke shi, kin je kin sa shi a social media, duk duniya su In kin duba yanzu abin da yake faruwa ke ma za ki ga Malama Khadija, za ki ga yanzu aure ya zo ba a sa shi, da sai ki ga 3 months, 4 months kafin aure A yanzu one week to aure ake sa.
Yana neman ƙawarki. Inna lillahi wa inna Sun gan shi. Su fara chatting, an fara saka hotuna. Gaskiya fa yanzu kika gaya mun bayani, yanzu na gane.
Muka ce a'a, baki sa ba aurenta on the first shine mijin ya ce a sa katin. Sanda ya kai on the first shine aka sa su, aka yada su a Facebook. Sanda ya kai first tana ta yi ya fito da kati shi kuma I like him because he has principle. Ya ce katin shi ba zai fito yana yawo ba a social media. Kuma ana magana nan ma har da masu aihuwa, wasu kin ga suna asibiti ma ba su aihu ko ba sun sa.
Sun sa hotuna.
Sai dem go come do you, you go come to say your village people follow you. Everything life.
Wannan ma ba ƙaramin matsala ba ne.
Wasu ba sa son shawara. Ke kuma kina yi ne wani bi. At times zan iya video ne. Ina yin don friends ina ne ko kuma ina yi. You see your aunties that are following, they will tell you, a'a fa bai kamata ki yi abin nan ba, kin san mutane dubu nawa suna In ke kina da wayo zaki hankali, wasu kuma ce ai rayuwansu a muna yi ai da yawa ai.
suke kallo.
Ai kiga aunties sun swim prognostical, before you know you block them.
Eh, a sosai za a ce a wannan kar ta ƙara kallon mun status, ta sa min ido.
Ta sa min ido. So kin ga a haka kuma sai kina nan kina ta ɓaci a wani wuri. Kina nan kin ma kin saurayi ma baki sa shi an sani ba. Wasu kuma ba su so. They don't want their private lives to be shown out there. Kamar ni yanzu na san me zai sa ni jin sa a social media. Ba na social media ba ma an ƙwace, balle zo ya zama social media. So there are some things that you need to privatize your life. Private your life, because zai zo ya kai wani stage da ko kin aure you cannot manage your situation because already you've made yourself so vulnerable. So the engagement is too much that you cannot manage it. Ko da kin fara kai wani stage that you feel you want to be silent, you want to calm down Do something.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Haka.
Ba zai taɓa yiwu ba.
Da kike magana, ki magana akan wani lokaci wadda zaki ga cewa mata ana ta yawo da faifan bidiyon wasu mata wadda aka kama su suna wani mu'amala mara kyau, ko za a cewa an ɗauke su bidiyo suna wani mu'amala mara kyau a wayoyi, sai kuma a saka a shafukan sadarwa.
Baki sani ba. At times they are careless. Ai su din suna ma kansu mugunta. At times they are careless. Wata za ta je wani wuri ne fa, maybe yanzu mun zauna muna hira. Yanzu dai kawai we are on air. We are saying things da yana da muhimmanci.
Na'am.
Za a je ko wurin wasa wanda ba abin da ya meaning komai ba, za su sa video.
A fara ɗaukan hoto.
A fara ɗaukan hoto, a fara ɗaukan video.
Kafin ki sani wani
Kafin ki sani kawai wani zai karɓa kawai.
A saka a shafukan sadarwa.
Akwai inda fa in mun je muna wasa fa sai in ce please don't video, ko yamu yamu ne mata. Irin please don't do it because this is my privacy.
Kuma baka san inda zai tafi ba.
Eh, baka san inda zai tafi ba. Maybe dan wani wasa ne mun je mun yi kawai ni da kawaye na, ba wani abu ba. Ni is not ba abun muhimmanci ba, amma wata ta ga is fun to her because ita yar kan social media ne ta saba. Ita kuma she's thinking is fun. You kuma is not fun to you.
Gaskiya.
Kin yi shi privately ne tunda shike ku mata ne kuka yi abun ku kamar ku je wani su pool party, ku je ku yi party, outing. Sai wata kuma ta ga is fun to her.
Ya mata kyau.
Mun fita mun ji daɗi, ya mata kyau.
Bari a ɗauki a ɗauka a bidiyo.
Bari je a sa. Sai a ɗauka je a sa, sai wani ya kira ki daga London.
Ko kuma wani ba, ko kuma a ce babanki ya gani ya ce me haka?
Wani baba Me haka?
Ki jawo kanki tsinuwa.
Kina son ki explain, ba za a gane ba Ke kin yi abin nan fa a privacy, kuma ba ke kika turo ba, wani ya turo, amma za a gan a lokacin, why were you in the midst of where that thing happened?
Ina za a gane? Is Abin da ke faruwa sosai sosai, sai ga ya tarwatsa maka tarbiyyar ka, ba a ganin ka da mutunci kuma.
So akwai abin da bai kamata ba.
Ka masha Allah, Ubangiji ya iya mana.
Amin.
Allah kuma ya sawaƙe.
Amin.
Sai kuma zaki ga cewa akwai lokuta da dama kaman kafin wannan lokacin, inda kika yi magana cewa amfani da shafukan sadarwa fa sosai musamman arewa ya sa aure da yawa sun mutu.
Sosai.
Ke magana nan sai na yi tunani ce to amma A ta yaya amfani da shafukan sadarwa zai iya kashe aure?
Yana kashe aure fa, Malama Khadija. Na ce miki ko rashin fahimta abin da ya kamata a yi a wurin ne fa yake zama damuwa. Rashin fahimta, kamar yanzu Facebook, in ke yanzu kin san ma'anar Facebook, shi wanda ya buɗe Facebook din sun taɓa gan shi akan layi?
Eh. Ki wani tambaya mai mahimmanci.
Shi mai Facebook din, shi Zack me din ma ke kiran shi?
Mark Zuckerberg.
Mark Zuckerberg, sun taɓa gan shi? Ya buɗe ne sadarwa a hadu da juna, a koya, a yi mu'amala, a yi innovation, mutane su koya abubuwa wanda ya kamata su koya.
a yi mu'amala da ba tare da sai sun koyi sun je wani waje ba.
Positively. Ba sai sun je wani waje ba.
An yi wani tafiya.
An making din shi ne ya zama easy. Communication ɗin nan da ya zo, an making easy. Zaki iya yanzu kina London kina magana da ni, kina Europe kina magana da ni. Sai kuma an zo an ƙara kuma an fito da WhatsApp, wanda ko yanzu ba ni da katin magana da ke, zan iya miki WhatsApp call, zan iya miki video, maybe ya kwana 2 ban ganki ba, in ganki.
Video kuma in ganki.
Ko kuma maybe akwai wani magana da irin ina ganin okay, tsakanina da ke ne, bana son wani an ce privacy fa. To yanzu ki gani maganan din, gashi mun zo ma mun zo mun faɗi daidai a kafan maganan. An yi fa social media din ma ya zama private life ɗinki, tsakanin abin da ni da ke zamu iya yi. Zai iya yiwa ko abin da yake damuna, kina nan da nesa, ba zan iya ganki ba, sai in bugo miki, "A'a Safiya, ya son ce a'a, ki yi video call da ni." Maybe that moment I'm feeling depressed, ina so ne ki ganni in ganki, ki yi min magana in ji daɗi. Ba wai ko ki ganni ba. Kin san wasu ko da kuma kina kallon su kina magana su da zaki kwanta musu a haka din fa, suka yi recording kuma sai su yi saving, sai su je su sa a social media.
Kai kai kai.
Ai wannan tana shan wahala, na je gidanta, tana bata je ba fa, amma don ta yi recording ɗinki, ta yi video, don ita ba ta da sirri, sai to her is fun, sai ta je ta yada ke kuma a social media. Akwai abubuwa da yawa da mutane na yin secretly ai. Sai wani ya je ya yada because shi already yana ga everything is fun. Ai ba su san bambanci fun and privacy ba. Some people don't know the difference. Fun is when you go irin ki huta, ki so sai ki yi hoto irin on so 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 occasion.
Eh, an samu irin haka.
Ai fun Ana sa there's occasion ai.
Abin da ke jawo shi.
Abin da yake jawo fun din shine occasion. In kin ga mutum ya sa hoton shi a Facebook, ya je wani occasion ne. At this moment is a memory, is going to post it. Gobe abin zai popping mishi, zai tuna da a so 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 time. To wasu kuma is fun. Every day is a fun moment for them. Abin da ma ba nasu ba ne, na wani ne, ya shafe su because su yan media ne, sai su je
Asuba a shafukan sadarwa.
Kawai da yawa ma sun rabu ai. Za a abin da bai shafe ki ba, sai kai kin ɗauka kin je kin sa, ina ruwanki?
Gaskiya.
So it's the engagement that people are engaging themselves in social media is affecting relationship generally, even with parents.
Sosai. Kin ga da kike wannan bayanin, sai na tuna da wani labari. A wani ne wadda na gaya miki, ita ga ta nan budurwa ce, tana da wanda ke son ta. Kin gane? Sai kuma aka je kamar taro haka, an je taro, tana tare da abokananta har da maza a ciki. Kin ga an tsaya ɗaukan hoto, sai ita ma ta ɗauki hoto. Dai an jera dai, an ɗauki hoto, sai shi mijin bai ma sani ba cewa ma ta tafi, wato wanda zai aure ta bai san ta tafi wannan taro ba, ta gaya masa ba. Sai kawai kwasam sai ga hotunan ta da na wa'annan mazajen a kafar sadarwa. Sai ga waya, sai ga shi ya kira ta: "Me na gani? Me nake gani a Facebook?" To kin ga irin haka zaki fara bayani.
To.
Ke baki ma sani ba, wani ne ya ɗauke ta.
Ke That is what I'm saying.
Wani ne can ya ɗauke ta.
Carelessly. Shi za ki gan ko wayansu in kin je biki, za ki ga wayansu they will just extreme themselves and sit separate.
Daga cikin taro, eh.
Daga cikin taro, don ba su son a yada su. Wayansu ba su son hoto ma kafin ma a je a yada su. Sai ka gan ka je ka abu, sai a je a yada.
To wannan in kika kan batun bala'in da ya faru, mutumin nan kusan sai ya san da ya kusan cewa ba zai auren nan ba.
Eh, ana
Saboda a nashi tunanin yarinyar nan, wato shi wanda ta zauna ta ɗauki hoto da shi, saurayin ta ne.
Maybe akwai abin da, a'a, na ce miki kina magana social media kadai, akwai wata ƙawata za ta yi aure. Colleague ɗinta ne fa a office ya taimaka, because dai suna wasa irin ana dariya, ya kawo ta gida. Shi ba gani yayi ba fa, ji yayi. Ai social media ba sai an yada ba. Wani na gani kawai shi CNN ne zai je buga. Ai yanzu kana ina ne? Ai na ga matanka yanzu wancan ya ɗauke ta.
Aje Ajiye ta.
Kuma ita kuma ba abin da ya haɗa ta da shi. Shi yasa ko mu mata ma akwai irin wayansu wasa ma da ba za ki yi ba kina budurwa, because da zarar an ce wai kina da wanda zai aure ki, akwai abubuwa da yawa da zaki cut off, because already rayuwanki is not that baki da rayuwanki da zaki living. Already zaki san ke da wani ne yanzu za ku zo. Maybe him is not a private person.
Sai ki zo kina ta yada shi, shi kuma bai so.
Bai so haka.
Kin gane? Sai kuma ke kuma you are a private person, ko ina a ganki, wai za a fara yin ai yaran nan zaka aure.
Ga ta nan fa, an ganta a can fa.
An ganta a can, an ganta nan, anya zaka iya? Sai shi kuma ya fara samu kokonto. Ko da ya yarda da ke din, sai ki gan kuma wancan abin yana kawo muku matsala because she is not a is a private person, is not a public person. So abubuwan nan yana kawo matsala da yawa.
Akwai wasu abubuwa da na dan na yi nazari a kai. Akwai lokutan da zaki ga cewa wannan shafukan sadarwa, zaka ga cewa kana tare da saurayi ne. Kin gane? Rayuwar da kai da wannan saurayin daban ne. Kana tare da shi, kun maybe kuna ɗan fita ku je yawo, ku ɗan yi wa, kuma duk ana ɗauka a saka a shafin sadarwa. Ana ɗauka a shafa, kun je wannan hotel ɗin, kun je wannan restaurant ɗin, kun je kun gaida wani, kun ji, kin gane, duk an ɗauka an saka a shafukan sadarwa. Sai Allah ya zo ya sa ba shi ba ne mijinki, kika je kika aure wani.
Eh, ba su don mutane, shi yasa nace mutane ba su san damage din ba. Ai duka wannan mu ma mun yi.
Wa'inda maganganun
Ai da Facebook din ya zo sabon, mu ma mun yi. In ka kwanta a daki sai kai hoto, sai ka you are just having fun on your own personal.
Sai ka ɗauka ka post.
You can just make a video, you just send it and all that. Da mun zo muna girma sai muka san illa ɗin. We know the disadvantage of it, how it can affect your personal life.
Yeah. Future ɗinka a nan gaba za ka ga hotunan nan sun dawo.
Do you get your future nan gaba? Sai mun zo kuma wani bi sai ki gama an buga miki, a'a Safiya kina nan kuwa, kwana biyu ba mu ganki Allah ba. So there are some people that you can have those private life with. There are some people again that you cannot have it with them.
Haka.
So irin abubuwan nan sai ka san daga inda za ka yi fixing kanta. Shi yasa na ce wai don't engage yourself in something that you feel gobe ba za ka iya cire kanka ba. Because mu mun san muhimmancin shi, mun san how it will affect us, sai muka cire kanmu. Especially mu da were popular. You get it? Ka ce, ah, you no see prof, ah, you no see prof, ah, you no see. So you get it. A makaranta ma lokacin ma mutane ma ba su san ni ba ma, irin sunana da ake ji.
Amma su san sunan, eh.
In wani ya gani sai ce, oh, wani na ce, a'a prof ke ce wannan, baki rage wani ruwan, ce ni ce. So imagine that ina sa kaina ne a social media. That means duk duniya za su san ni. So mahimmanci jin sunana da gani na ma, it was more interesting than even seeing me then.
See you.
So that has helped me. So that's my own social life. Ana ta jin prof, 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 irin wai su ma gaba ɗaya ma ba su taɓa sani ba.
Sai dai sunan.
Wai su ma san sai dai sunan. Wai su kuma I was that popular. Wai su kuma san da muka je service a OBS kullum ana ta ce prof from Unsu, prof, ba sani ba, su ce wata da ta ganta ce ke ce prof ɗin, ko dai akwai sauran, ce mata ni ne.
Ko dai akwai saura a gida.
So it's like that. So you put yourself when things are important. Kamar maganar da yake baki labari da safen nan, ina angon. Ashe su suna gani na, sun san ni, ban san su ba.
Sassuwa.
Yau din da na je wurin sai suna tambaye ni ina angon, kuma ina angon na yi shekara 4 kenan yanzu a angon. In Allah ya so da, but because ban sa kaina wai sai kowa ya san ni ba. Ko da sun san ni din, they don't know my personality. Su dai suna dai gani na. Kin san an gaya maka wai ga yanda mutum yake da kuma ka san yanda mutum yake is two different.
Ka san halinsa ko wani abu.
Ka san halin shi is two different thing. So ba wai komai sai ka sa kanka komai a ce wai kai ne ba. Mutane a anguwa ma suna social media ai. Su ba Facebook suke ko WhatsApp ba fa. Amma su ne sun zama yan majalisa anguwa, sun san yan fita, sun san yan shigowa.
Wasu shigowa.
Su ne kuma street social media.
Gaskiya.
Are you getting me?
Masu haddasa fitina.
Eh, masu haɗa fitina. Shi yasa ni a rayuwana bana son namiji mai majalisa. Because wani malami ya faɗi recently, in ba majalisar da za a je a karuwan karatun Ƙur'ani ko kuma ana koyarwa wani abin da Annabi ya ce Allah ya ce ba, kuma abin da Ƙur'ani ya ce ba, there's no point.
Amma shi ma wannan majalisar, me yasa maza suke yin shi?
Ni ko da na zo fa garin nan ne fa na san majalisa. Ni daga inda na tashi ni ban ma san me, ban san me hira ba fa sanda na zo. Malama Khadija, ban taɓa san me hira a rayuwana ba sanda na zo Abuja.
Garin nan.
Ban taɓa san me majalisa ba sanda na zo nan.
Kuma kin ga majalisar nan ba irin abin da ba a ƙulla ƙulla a ciki.
Za a dafa abinci, wata ta dafa abinci gigigi za a ɗaka kula, sai a kai wai ina daddy, wai yana majalisa.
Ta kai musu iyi. Yana majalisa.
Ba zai zo ya ci abinci da iyalin shi a san juna ba.
A ina.
Sai ya je ya ji wani abu a majalisa, ya zo yana ta kulle kulle. Ke ma sai ki je ki ƙara ƙawaye. Lokacin da shi ya je majalisa shine ke ma kin rufe lulluɓi, ke ma ki je gidan ƙawanki.
Eh.
Sai ki zo ki je a ce ai Hajiya wannan ta zo yanzu na kulle kulle da sai ki gan fa ke ga angonki a GRA, wata tana angon Tofa, sai a gan abin da ya faru a GRA. Ke kina angon Tofa har kin ji.
An ji shi. An ji.
Are you getting what I'm saying? So wani majalisa ɗin nan, I don't know.
Kin ga kamar yadda mutane suke magana majalisar nan ko musamman ga maza, An ka ce idan ma wasu irin halayya ne kike mijinki ya zo da shi, to daga majalisa ya je koyo shi.
Abin bai yi mun ba. Eh, wayansu da ba su da haƙuri ba. Kamar da ƙawata da za ta yi aure, aka ce, a'a, baki yi bincike ba, ai dan majalisa ne. To ki ji. Shi yasa ni in ka ce min wai kai dan majalisa ne, hankali na ya tashi. Ko da wani irin majalisa ne kake zuwa, ko majalisan shayi ne, ko majalisan me ne, ni hankali na tashi wa yake majalisa. Kuma duk mai zuwa majalisa bai da time.
Gaskiya.
Eh, because lokacin da kina neman shi ku yi hira, akwai hira da ake ba lallai sai ka zo kofan gida ba.
Yana yana hira da ƴan majalisa.
Sai ce miki wai shi ya tashi a sallar isha sai ya je majalisa kafin ya dawo.
Zai je majalisa. Zai kira ki bayan ya dawo daga majalisa.
Eh, sai lokacin da ke kina buƙatar ku yi hira ki yi bacci, shine shi ya dawo daga majalisa, lokacin da za ku zo sai ku zo ku yi hira.
Kina jin bacci.
Sai zo yana tattauna miki abin da ya faru a majalisa, ina ruwanki?
Ah, ke dai ki bari. Ina.
Ina ruwanki? So ni majalisar nan, ni fa Allah kullum ina rokan Allah, ba na son aure miji mai zuwa majalisa, because ba yanda zaki, dole sai ya koya abu ɗaya.
Dole haka na gaya miki.
Kwanan nan ne ma na je wani akwai wani majalisar shayi.
Eh, haba, wani sabon majalisa ke.
Eh, wani je kawai shayi kawai ke ji a shawar ki ji wani tashi hankali. So ni duk wani kulle kulle ne a ce wai su kawaye an wani group they want to know your life and all that. It's not okay.
Wai a tsakanin mata ma akwai majalisa? Na ɗauka maza ne kawai ke majalisa.
To ai matan aure ki basu da maje. Shine nace miki forming group ɗin nan, sai ki ga an buɗe an ce wai matan me, kawaye me, sa su sa ma group nasu wani suna.
Ko a sai wani matsalolin mata.
Eh, na gode miki. Matsalolin mata, sa a hada sa a ce matsalolin mata a wurin ne, duk kowace gulma zai shiga wurin. Ai baki sani ba, Malama Khadija yanzu ta ce wannan, sa buga ma Ramatu, sai Ramatu ta je. Ana faɗa private life naki ne fa, an jera fa, ana faɗa fa a group chat ɗin fa. Kowa yana voice note ne fa.
Yana ji.
Ana magana, ana majalisar mata kenan.
Kaman gulma.
Gulma. Wata tana Kano, ke kina Abuja, ta san asalin yadda abin da yake Kofin kalolin kofin gidanki duk ta sani tas.
Yadda rayuwanki yake. Allah ya kiyaye.
Kallan mijinki yanzu in ya fita aikin da yake komi, in ya je duk an sani da, because suna nan suna da group din su, ana faɗa yanda ina faru immediately suna sanarwa A group.
Sanarwa a group.
Sai ki ga wannan ya faɗa wannan, wannan ya faɗa wannan, wannan ya faɗa wannan, wannan ya faɗa wannan.
Ana kwashe zunubi.
Sai a zo ma wata ta zo ta ce, ah, ai ajiye wannan ta yi wannan. Wancan fa ba wai ko tana ganin ta ba fa, amma a group din she want to copy that life. Wata za ta kira yanzu, maybe ma bata ci wani kaza ba fa, wallahi tallahi tana ta ajiya wannan me kike, wallahi tallahi kaza nake ci. Ana voice note ne ba, kin san majalisar mata ana voice note ne, ana voice note ne, don ba za su iya su haɗa kan suna da yawa a ce ana zooming ana wani ba, ana voice note. Wata ta tashi yanzu da mijinta, ta tashi ta kunne social media, tana kitchen tana girki, ina girki, a'a kake damu, baban Abba zai fita yanzu, a'a yanzu nan zai fita, in ya fita ina da daidai lokaci. An san lokacin da take abinci, An san lokacin da mijinta zai fita, an san majalisar mata kenan.
An san lokacin da mijinta zai fita.
Je ki tambaya.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah kuma ya shige mana gaba.
Amin.
Allah ya daidaita zamantakewa tsakanin masoya da kuma al'umma baki ɗaya.
Amin.
Hajiya Safiya, nan za mu kakare shirin insha Allah, da fatan dai za mu ƙara gayyatan ki idan a wato lokaci ya ƙara ba mu dama, kuma mun ji daɗin kasancewa da ke a cikin shirin.
Allah ya sa ran mu ya
Amin ya rabbi. A masu kallon mu duka duka kuma abin da za mu yi ɗaukowa kenan a cikin shirin na Duniyar Soyayya na wannan makon. Kun ji bangarori daban-daban da muka tattauna kan harkan da ya shafi illan wato amfani da wato amfani da kafafen sada zumunta, wanda ya shafi wato wanda ya kawai da kadaici da kuma wasu abubuwan da ita Hajiya Safiya ta mana bayani. A sannan kuma mun ƙara ɗan taɓo hakan da ya shafi majalisa, yanzu ma har da majalisar mata da kuma majalisar 'yan shayi, kamar yadda Hajiya Safiya ta bayyana, da kuma irin illolin da ke kakawa a cikin ɓangaren zamantakewa na ma'aurata da kuma wato al'umma baki ɗaya. Masu kallon mu, nan za mu ƙara ƙarƙare shirin, sai kuma idan Allah ya kai mako na gaba za ku gan mu kuma ku ji mu ɗauke da wani shirin. A madadin bakwatawa Hajiya Safiya Muhammad, ni Khadija Yakubu a jiya da na shirya na gabata nake cewa a huta lafiya.